أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 68 a karatun Sharhu Sunna da muke gabatarwa, littafin al'imam Abu Muhammad Al-Hassan bin Ali Al-Barbahari, mai rasuwa a hijira ta 329, shekarunsa 1114 rabuwansa da duniya. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya masa rahama. Za mu karanta matsala ta 95 insha Allah, wato shafi na 224. Ita wannan matsalar tana ɗauke da bayani akan rabuwar kan musulmai, iftiraqul umma. Qala al-mu'allif rahimahullah, mai littafi Allah maɗaukaki masa rahama yana cewa: wa'lam, kuma ka sani, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, wato ya kamata ka sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa cewa: sataftariqu ummati ala 73 firqatan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa faɗi, ya taɓa cewa al'ummata za ta rabu sai an samu ɓangarori 73. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa faɗin haka. Sai manzon Allah ya ce: kullu hafin nari, duka waɗannan ɓangarori za su tafi wuta, illa wahida, sai dai guda ɗaya daga cikin waɗannan ɓangarori 73 ita ce za ta tafi aljanna. Wahiyar jama'atu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita wannan ɓangare guda ita ce aljama'a. Kila sai aka ce: man hum ya Rasulallah? Suwaye waɗannan aljama'a waɗanda za su tafi aljanna daga cikin waɗannan ɓangarori 73 waɗanda za a samu na rabuwar kan al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Wato sahabbai sun mar tambaya. Kala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ma ana alaihi yawma, abin da ni nake kansa a yau, wa ashabi, da ni da sahabbaina. Wannan ita ce kadai bayanin mai littafin nan da ya kawo a matsayin matsala mai zaman kanta wanda ya kamata a ce kowane musulmi ya sani. Idan aka ce kan musulmai zai rabu, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi haka, wannan ya nuna cewa rabuwar kai a tsakanin musulmai abu ne wanda ba shi da makawa. Babu abin da zai kau da rabuwar kai a tsakanin musulmai. Saboda haka idan ma mutum ya ce ya dage sai ya haɗa kawunan musulmai, wato kamar aikin banza yake, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya tabbatar da cewa kawunan musulmai zai rabu, abu ne wanda babu makawa a kansa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya ce waɗannan ɓangarori da za a samu na rabuwan kai 73, kulluha fin nari, dukkansu za su tafi wuta, illa wahidatan, sai dai ɓangare ɗaya, ita ce wacce za ta tafi aljanna ba tare da ta shiga wuta ba. Sahabbai sun yi tambaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko manzon Allah ya musu bayani. Waɗanda ba za su tafi wuta ba su ne waɗanda suke riko da aljama'a, kuma su ne waɗanda suke riko da abin da Annabi da sahabbai suka yi riko. Allah ka samu na cikinsu. Wato wannan bayanin yana buƙatar sharhi abubuwa guda uku. Al'amura guda uku ne ya kamata mu sani. Abu na farko wato shine duba dalilin da malamin nan ya kawo wannan hadisi, mai ingancinsa. Babu shakka wannan hadisin ya tabbata daga manzon Allah. Wannan shine abu na farko da ya kamata mutum ya sani. Wannan hadisi da ya kawo maganar manzon Allah, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wannan hadisi, babu shakka gaskiya ne. Sahabban Annabi mutum 17 suka ba da labari, ba ma mutum ɗaya ba. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kai mutane 17 waɗanda suka ba da labarin wannan bayani na manzon Allah. Za mu dubi waɗannan sahabbai da riwayoyi da suka kawo, saboda karanta riwayoyin zai tabbatar maka magana gaskiya ce. Da farko akwai hadisin Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. Anas bin Malik yana cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cikin waɗanda suka ba da labarin wannan hadisi daga manzon Allah. Ƙala ƙala Rasulullah, Anas bin Malik ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna bani Isra'ila tafarraqat ala 71 firqa. Manzon Allah ya ce banu Isra'ila sun rarrabu sai da aka samu ɓangarori 71. Wa inna ummati taftariqu ala 72 firqa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni kuma al'ummata za ta rarrabu sai an samu ɓangarori 72. A wannan riwaya ta Anas bin Malik, ala 72 firqa. Saboda sahabban nan mutum 17, kowa da irin riwaya da ya bayar na hadisin manzon Allah. A hadisin Anas bin Malik, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce banu Isra'ila sun rarrabu sai da aka samu ɓangarori 71. Wa inna ummati taftariqu ala 72 firqa. Ni kuwa al'ummata za ta rabu sai an samu ɓangarori 72. Kulluha fin nari illa wahida. Dukkansu za su tafi wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai dai ɓangare ɗaya kawai. Sai manzon Allah ya ce wahiyal jama'a, kamar dai yadda hadisin ya zo cikin littafin Sharhu Sunna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗanda za su tafi aljanna su ne aljama'a. Hadisin Anas bin Malik ya sami lafuzza daban-daban. Akwai riwayar da ta zo, Anas bin Malik ya ce inna ummati sataftariqu ala kaza wa sab'ina firqa, kaza wa sab'ina firqa, ba tare da ya ayyana adadin wato rabuwar kai da za a samu na al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. To akwai riwayar da sahabbai suka yi mai tambaya, ya Rasulallah, wa ma hadhihi alwahida, wacce ce ɓangare ɗaya ɗin nan wacce za ta tafi aljanna daga cikin al'ummarka? Faqabada yadahu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa hannunsa, wato manzon Allah sai ya haɗa hannunsa yana cewa aljama'a, wato ita ce jama'ar da suka haɗe wuri guda. Sai da manzon Allah ya haɗa hannunsa kafin nan ya bayyana, wato ya musu misali a aikace. Faqabada yadahu wa qala aljama'a. Duk da haka sai manzon Allah ya ce wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi ƙoƙari ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗayan ku, kar ku rarrabu. Wannan aya ta Suratu Ali Imran, aya ta 103. Sannan akwai riwayar Anas bin Malik har yanzu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya ce taftariqu hazihi al-umma ala 73 firqa. Wannan al'ummar za ta rarrabu sai an samu ɓangarori 73. Manzon Allah ya ce kulluhum fin nari illa wahida. Dukkan su za su tafi wuta sai dai ɓangare ɗaya. Kalu suka ce wa ma tilkal furqa, wacce ce ɓangare ɗaya ɗin nan mai tafiya aljanna? Kala sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ana alaihi liyawma wa ashabi, abin da nake kansa a yau ni da sahabbaina. Duk wanda ya riƙe abin da nake riƙe da shi a yau da ni da sahabbaina, to yana cikin wannan ɓangare ɗaya wacce za ta tafi aljanna. In ka lura, kamar shi al-Imam al-Barbahari ya ɗauko hadisin Anas bin Malik ne, saboda lafazin da ya kawo a cikin Sharhu Sunna yana kama da lafuzan da aka samu na hadisin Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. Kuma hadisin Anas bin Malik ya inganta daga manzon Allah, yana Silsilatu Sahiha hadisin 204 da hadisi na 1492 da kuma Sahihu Sunan Ibn Majah hadisi na 3227. Kaga kenan mutum yana iya gane ma'auni, menene ma'auni wanda za a iya cewa ta dalilinsa ne mutum zai gane yana cikin waɗanda suka tsira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce aljama'a, ka yi riko da aljama'a. Akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda manzon Allah ke cewa aljama'atu rahmatun, jama'a rahama ce, jama'a rahama ce. Wannan ya zo cikin hadisin Anas bin Malik, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya faɗa. Sai aka ce to wannan jama'ar me alamata? Idan aka ce jama'a ana nufin haɗuwar mutane. Inda ka ga musulmai sun haɗe, wannan kalma ta aljama'a tana ɗaukar ma'anarsa. Shin duk inda jama'a ya zama sun fi yawa ta nan ne mutum zai samu tsira? Sai manzon Allah ya ce a'a. Shi yasa sahabbai suka yi mar tambaya, mecece alamar da za ta nuna cewa mutum yana cikin ɓangare ɗaya ɗin nan wanda zai tsira? Sai manzon Allah ya ce ma ana alaihi yawma wa ashabi, wanda ya riko da irin abin da na riƙe a yau ni da sahabbaina. Kaga kenan an gano almi'yar, an gano ma'auni, an gano alama wacce za ta nuna cewa mutum yana cikin waɗanda za su tsira a kiyama. Akwai wani tabi'i da ake kiransa Amru bin Maimun al-Audi. A lokacin da Abdullahi bin Mas'ud ya kawo hadisin manzon Allah, Annabi yana cewa aljama'atu rahmatu, jama'a rahama ce. Sai ya ce masa, shi Abdullahi bin Mas'ud ya ce ya Amru bin Maimun, domin yana tambayan Abdullahi bin Mas'ud da ake cewa jama'a ɗin nan, shin inda mutane suka fi yawa idan musulmi ya bi wannan gurin ta nan ne zai samu tsira? Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce Amr bin Maimun, qad kuntu azunnuka min afqahi ahli hadhihi alqarya, da na ɗauka kana cikin waɗanda suka fi fahimta a wannan gari na Kufa, saboda Abdullahi bin Mas'ud yana zama a garin Kufa bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A tadri mal jama'a, ka san abin da Annabi yake nufi da aljama'a ɗin nan? Qultu, sai na ce la, ban sani ba. Kala, sai ce aljama'atu ma wafaqa al-haqqa wa in kunta wahdaka. Aljama'a da Annabi ke faɗa ba wai inda jama'a suka fi yawa ba. Kar ka ɗauka inda ka ga musulmai sun fi yawa nan ne za a tsira, ba haka ba ne. Abdullahi bin Mas'ud ya ce jama'ar da manzon Allah yake faɗa mutanen da suka dace da gaskiya, kuma ko da mutum ɗaya ne. Ya za a yi musan gaskiya? Annabi ya fassara ma ana alaihi yawma wa ashabi. Saboda ka wanda ya yi riko da abin da Annabi ya riƙe da shi da sahabbansa, to ya yi riko da aljama'a. A fassaran wa? Fassaran sahabin Annabi Muhammad. Kaga sahabi shi ya fassara da kansa. Wannan ya zo cikin Sharh Usul Itiqadi Ahli Sunna na al-Imam Lalaka'i, yana hadisi na 140.
Hakanan yana a ta'aliqu alal mishkat, mujallal na farko, shafi na 61. Saboda haka Annabi ya tabbatar da alamar da za ta nuna maka mutum yana cikin waɗanda suka tsira a ranar tashin kiyama. Wannan alamar ita ce ya zama kana riko da abin da Annabi ya riƙe da shi da sahabbansa. Matukar kayi riko da wannan, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana cikin wannan ɓangare guda wanda zai tsira a ranar tashin kiyama. Allah ka samu dace da wannan. To kaga an samu hujja ta hadisin Anas bin Malik, sahabi manzon Allah. Ba shi kadai ba ne, sahabi na biyu shine Muawiya bin Abi Sufyan, Allah ya kara masa yarda. Shi ma Muawiya ya ruwaito hadisi daga manzon Allah. Inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna ahlal kitabi iftaraqu ala 72 milla. Ahlul kitabi, a hadisin Anas ya ce inna bani Isra'il. A wannan hadisi na Muawiya ya ce inna ahlal kitabi, Ahlul kitabi sun rarrabu sai da aka samu milla 72, tafarki 72 maimakon firqa. A wannan hadisi na Muawiya aka samu milla. Wa inna hadhihi al-umma sataftariqu ala 73 milla. Wannan al'ummar tawa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ta rarrabu sai an samu tafarki 73, kullu hafin nari illa wahida, dukkansu za su tafi wuta, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don Annabi yana cewa duka za su tafi wuta baya nuna cewa za su dawwama a wuta ɗin, saboda shi musulmi baya dawwama a wuta. Matukar akwai kalmar shahada a tare da shi, daga baya zai samu ceto na Allah Tabaraka wa ta'ala ya koma gidan aljanna. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ɓangare ɗaya ne wanda ba zai tafi wutan ba gaba ɗaya. Idan an tashi a filin hisabi yana wucewa aljanna ne. Allah ka samu na tare da su. A hadisin Muawiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wahiyal jama'a. Kaga wannan kalmar ta zo cikin hadisin Anas, kuma kaga ta zo cikin hadisin Muawiya. Hadisin Muawiya yana Sunan Abi Dawud, al-Musnadul Imam Ahmad. Malaman hadisi da yawa sun inganta, kamar al-Imam al-Hakim, al-Imam Zahabi, yana Kitabu Sunna na Ibn Abi Asim, hadisi na 33. A littafin Iktida'us Siratul Mustaqim, Ibn Taymiyyah, da mujallar na farko, shafin 118, ya ce haza hadithun mahfuzun an Muawiya. Wannan hadisin babu shakka an ruwaito shi daga Muawiya, kuma waɗanda suka ruwaito hadisin daga Muawiya ba mutum ɗaya ba. Rawahu anhu gairu wahidin, ba mutum ɗaya ba ne ya ba da labarin hadisin nan daga Muawiya bin Abi Sufyan. Daga cikin tabi'ai akwai Abul Yaman, akwai Baqiya bin Makhlad, akwai Abul Mugira. Ya ƙirga tabi'ai waɗanda suka ruwaito hadisin nan daga Muawiya, Allah ya kara masa yarda. So hadisin Muawiya ya inganta, babu shakka. Masana hadisi sun tabbatar Muawiya ya karantar da wannan hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sahabi na uku shine Abdullah bin Amrin. Abdullah bin Amrin, Allah ya kara masa yarda. Abdullah bin Amrin hadisinsa ya dan bambanta lafazin da hadisin Anas da kuma Muawiya. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la ya'tiyanna ala ummati ma ata ala bani Isra'il. Duk wata jarabawar da ta samu bani Isra'il sai ta samu al'ummata, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hazwan na'ali bin na'ali, daidai takalmi da takalmi. Wato tilkal mumasala al-mazkura fi gayatul mutabaqa. Yanda ka san takalma, ba yadda za a yi a ce takalmin hagu ya fi na dama tsayi ko faɗi ko girma. To shine Annabi ya ba da wannan misali, ya ce yanda ka ga girman takalmi na dama da hagu, to haka fa duk jarabawar da ta samu banu Isra'il sai ta samu nawa al'umma ɗin. Fi gayatul mutabaqa wal muwafaqa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, hatta law kana fihim man ya'ti ummuhu alaniya.
Manzon Allah ya ce da dai a cikin Banu Isra'il a zamanin da an samu wanda ya tara da mahaifiyarsa a fili ƙarara, mutane na gani, ba a ɓoye ba, da a ce irin wannan ya faru a zamanin da cikin Banu Isra'il, manzon Allah ya ce lakana fi ummati man yaf'alu zalika, ni ma al'umma ta sai an samu wanda zai yi haka. Wato duk irin wato kafirci da Banu Isra'ila suka yi da wauta, to sai an samu al'ummar Annabi ta yi irinsa. Shi da kansa manzon Allah ya faɗa. Kar mu manta, shi Allah Maɗaukaki ya nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam rayuwar al'ummarsa. Saboda haka manzon Allah ya ga duk abubuwan da za su faru bayan ya tafi. Manzon Allah yake cewa abin da Banu Isra'ila suka aikata, to fa al'umma ta ita ma sai ta aikata. Manzon Allah ya ce daidai wa daida. Allah ka tsare mu. Shine manzon Allah a ƙarshen maganarsa sai ya ce inna bani Isra'ila iftaraqu ala isnatayn wa sab'ina milla. Banu Isra'ila sai da suka rarrabu aka samu tafarki 72. Idan an ce almilla da Larabci, almilla shine a samu ƙungiya wanda kalma ta haɗe su ko wani aiki ya haɗe su. Da Larabci ana cewa kullu fi'ilin wa qawlin ijtama'a alaihi jama'a, wanda shine ƙungiya. Idan aka samu manufa ta haɗa mutane, idan manufa ta haɗa mutane shine suke samar da ƙungiya. To manufan nan ko ta magana ko ta aiki, wannan shi ake cewa milla. Wa huwa qad yakunu haqqan wa qad yakunu batila. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Banu Isra'ila an samu tafarki daban-daban har sai da aka samu 72. Sai manzon Allah ya ce masahabbai wata ziduna alaiha milla, to kuna wa al'umman sai kun ƙara da tafarki guda akan nasu. Sai manzon Allah ya ce kullu hafin nari illa wahida, kuma duk waɗannan tafarkuki wuta za su tafi sai dai tafarki guda ɗaya kawai. Faƙalu, sahabbai suka ce ya Rasulullahi wa ma hiya, wani tafarki ne wanda zai tafi aljanna? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce allazi ana alaihi wa ashabi. Kaga hadisin Anas, ma ana alaihi wa ashabi, ma ana alaihi al-yawma wa ashabi. A hadisin Abdullahi bin Amr, manzon Allah ya ce allazi ana alaihi wa ashabi, abinda ni nake riko da shi da ni da sahabbaina, wanda ya riƙe wannan to zai tsira. Wannan hadisin Abdullahi bin Amr yana Sunan Tirmizi, yanda ya zo a lafazin al-Imam Tirmizi, wa inna bani Isra'ila tafarraqat ala 72 milla. Banu Isra'ila sun rarrabu, an samu tafarki 72. Wa taftariqu ummati ala 73 milla, nawa al'ummar za ta rarrabu sai an samu tafarki 73. Akwai riwaya ta al-Imam al-Hakim na hadisin Abdullah bin Amr. Abdullah bin Amr ya ce, nan ya ba da labari lokacin abin da ya faru, ya ce kunna qu'udan haula Rasulillahi fi masjidihi. An taɓa samun lokaci da muke zazzaune mun kewaye manzon Allah a cikin masallaci, wato masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suna zazzaune sun kewaye manzon Allah. Faƙala, sai Annabi ya ce la taslukunna sanana man kana qablakum hazwan na'li bin na'li. Sai manzon Allah ya ce masahabbai lallai ne za ku shiga hanyoyin waɗanda suka gabace ku. Duk wata hanya ta Banu Isra'ila musulmi zai shiga. Manzon Allah ya ce hazwan na'ali bin na'ali, daidai takalmi da takalmi. Wala ta'khudunna misla akhdhihim in shibran fa shibrun. Manzon Allah ya ce duk abinda Banu Isra'ila suka riƙe to kuma sai kun riƙe. Idan Banu Isra'ila sun riƙe wani abu daidai kamu ɗaya na hannu, to za ku riƙe daidai kamu ɗaya. Wa in zira'an fa zira'i, idan sun kama ya kai zira'i, to kuma za ku kama ya kai zira'i. Wa in ba'an fa ba'an. Manzon Allah ya ce idan kuwa sun kama wani abu har sun kai yawan faɗin gaban mutum, to babu shakka kuma sai kun kama yadda faɗinsa zai kai haka. Sai manzon Allah ya ce hatta law dakhalu juhra dabbin la dakaltum fi. Da a ce Banu Isra'ila za su shiga ramin guza, To kuma sai kun kutsa. Wato abinda manzon Allah ya faɗa sai ya zama mu'ujiza daga cikin mu'ujizozin manzon Allah. Wannan mu'ujiza ce ta Annabi Muhammad, saboda duk mutumin da ya dubi rayuwar musulmai a yau ya tabbata wannan magana ta Annabi mu'ujiza ce. Manzon Allah ya ce duk abin da Banu Isra'ila suka yi sai kun yi. Manzon Allah ya ce kai ko da za su shiga ramin guza, dan adam bai iya shiga, amma Annabi ya bada misali da shi. Manzon Allah ya ce kai ko da a ce Banu Isra'ila za a samu wanda ya tara da mahaifiyarsa, manzon Allah ya ce sai kun yi. Yanzu in ka dubi rayuwar musulmai, da wa ake koyi? Banu Isra'il. Banu Isra'ila za su fito da wata al'ada wanda duniya ta san shirme ne ko wauta ne, amma za ka ga ɗan musulmi yana ƙoƙarin koyi da shi. Ba ka da wani abu sai duba menene ba Amurke ya aikata ko menene Bature ya aikata, wannan shine abin koyi gare ka. Saboda ka babu ruwanka da sunnar Manzon Allah. Kuma ka lura da yadda duniya take tafiya, za ka ga haka ne. Duk salon rayuwa wanda aka ce Banu Isra'ila sun yi, za ka ga musulmi na ƙoƙarin bin wannan tafarki. Kaga wannan ya tabbata mu'jizar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka tsare mu. Kuma hadisin nan na Abdullah bin Amrin, isnadinsa yana da kyau, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 5343. Akwai riwayar da Abdullah bin Amrin ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ya'tiyanna ala ummati ma ata ala bani Isra'il. Kaga wannan ya ɗauki misali daidai wa daida. Duk abin da ya samu Banu Isra'ila sai ya samu al'ummata. Sai kawo hadisin gaba ɗayan shi. A ƙarshen hadisin sahabbai suka ce man hum ya Rasulallah, suwaye waɗanda za su tsira? Sai manzon Allah ya ce man kana ala misli ma ana alaihi yawma wa ashabi. Kaga wannan lafazin sai dan bambanta da lafazin hadisin Muawiya da lafazin hadisin Anas bin Malik. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana ala misli, man kana ala misli, wanda ya kasance yana riko da irin abin da na riƙe ni da sahabbaina a yau. Man kana ala misli ma ana alaihi yawma wa ashabi. Shi yasa sai al-Imam Malik yake cewa babu tsira ga musulmi sai ya riƙe abin da manzon Allah ya riƙe. Duk wanda ya riko da abin da Annabi ya riƙe shi da sahabbansa, to wannan zai tsira a ranar tashin kiyama. Allah ka samu na ciki. So hadisin babu shakka ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Anas bin Malik ingantacce ne, hadisin Muawiya ingantacce ne, hadisin Abdullahi bin Amrin ingantacce ne. Sahabi na huɗu shine Aufu bin Malikin, Allah ya kara masa yarda. Aufu bin Malik shi ma ya rawaito wannan hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce iftaraqatil yahudu. Yanzu mun samu sabuwar kalma. A can baya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Banu Isra'il, sannan a lafazi na biyu ce Ahlul kitabi. Amma a nan fa manzon Allah ya kira sunan Yahudu, domin idan aka ce al-yahudu sunan addini ne, amma idan aka ce Banu Isra'il wannan al'umma ce, ana samun musulmi a cikinta, ana samun kafiri. Amma da zaran an ce al-yahud to wannan kafirci ne, saboda yahudanci ba shari'a ba ce. Iftaraqat al-yahudu ala 71 firqa. Yahudawa kenan Banu Isra'ila ake nufi, sun rarrabu sai da aka samu tafarki 71, 71. Manzon Allah ya ce fawahidatun fil janna. A wannan lafazi kaga da a samu ɗaya da za ta tafi aljanna kenan. Wannan ɗaya da za ta tafi aljanna ita ce mai riko da addinin Annabi Musa alaihi salam na asali. Manzon Allah ya ce wa sab'una fin nar, amma 70 gaba ɗaya wuta za su. Nasara kuma suka rarrabu. Kaga nasara sunan addini ne. Nasara sun rarrabu ala isnaini wa sab'ina firqa, an samu bangarori 72. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fawahidatun fil janna, ɗaya za ta tafi aljanna, saboda nasara su ne mabiya Annabi Isa alaihi salam. Kaga ya nuna a cikinsu akwai waɗanda sun yi riko da ainihin karantarwar Annabi Isa na gaskiya, to waɗannan za su tafi aljanna, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wa 71 finnar, 71 kuma za su tafi wuta. Sai manzon Allah ya ce, wallazi nafsi biyadihi, ina muku rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, la taftariqanna ummati ala 73 firqa. Nawa al'ummar sai ta rarrabu, za a samu ɓangarori 73. Fawahidatun fil janna, ɗaya ne za ta tafi aljanna. Wa sintani wa sab'una fil nar, 72 za su tafi wuta. Kila sai aka ce, ya Rasulallah, man hum, suwaye waɗanda za su tafi aljanna ɗin nan? Ƙala, sai annabi ya ce, humul jama'a. Hadisin Aufu bin Malik. Har yanzu dai kaga an samu wannan kalma ta tabbata daga manzon Allah. Hadisin sahihu ligairihi yana Silsilatu Sahiha, hadisin 204 da kuma hadisi na 1492. Sahabi na biyar shine Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Shi ma ya rawaito hadisin daga manzon Allah. A hadisin Abu Huraira, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, iftaraqatil yahudu ala ihda aw isnataini wa sab'ina firqa. Yahudawa sun rarrabu sai da aka samu tafarki 72 ko 71. Wa tafarraqatin nasara ala ihda aw isnataini wa sab'ina firqa. Nasara sun rarrabu sai da aka samu ɓangarori 72 ko 71. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa taftariqu ummati, nawa al'ummar za ta rabu ala 73 firqa, za a samu ɓangarori 73. Wa taftariqu ummati ala 73 milla, al'umma ta za ta rabu sai an samu tafarki 73. Manzon Allah ya maimaita kalmar, ya kawo kalmar firqa, ya kawo kalmar milla, duka a cikin hadisi guda. Sai annabi ya ce, kulluhum finnar, dukkan su wuta za su tafi, illa millatan wahida, sai dai tafarki guda ɗaya. Allah ka samu na ci. Kazu sahabbai suka ce, man hiya ya Rasulallah, man hiya ya Rasulallah? Hadisin Abu Huraira. Amma hadisin Auf bin Malik, ya Rasulallah, man hum? Kala, sai manzon Allah ya ce, ma ana alaihi wa ashabi, abinda ni nake kansa da ni da sahabbaina. Kaga wannan amsa dai ita ce kusan duk sahabban nan da suka rawaito hadisin za ka samu amsa ɗaya ce. Hadisin Abu Huraira yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 2640. Sahabi na shida shine Abu Umama Bahili, Allah ya kara masa yarda. Abu Umama Bahili asalin sunansa Sudayyu bin Ajlan. A hadisin Abu Umama Bahili, wato Abu Umama Bahili lokacin da ya karantar da hadisin bai ce annabi ya faɗa ba. Tabi'ai almajirai suna zaune, sai ya ce musu, iftaraqat banu Isra'ila ala 71 firqa. Banu Isra'ila sun rarrabu sai da aka samu ɓangarori 71. Wa tazidu hadhihi al-ummatu firqatan wahida, wannan al'umma ɗin za ta ƙara da tafarki guda. Kullu hafin nari, duka wuta za su tafi, illa sawadal a'zama, sai dai jama'a mafi yawa. Alaihim ma hamalu wa alaikum ma humiltu wa in tuti'uhu tahtadu, da za ku bi annabi to da kun shiryu. Abu Umama al-Bahili yana faɗin haka. Wa ma ala rasul illa al-balagul mubin, babu wani aiki da ke kan manzo face isar da saƙo mabayyani. As-sam'u wa ta'atu khairun min al-furqa wal ma'siya. Mutum ya ji umarni yayi biyayya shine mafi alkhairi gare shi akan saba maganar manzon Allah. Lokacin da Abu Umama ya gama faɗin haka, sai wani mutum ya ce, ya Aba Umama, amin ra'ayika taqulu am shay'in sami'tahu min rasulillah? Wannan magana da ka faɗa mana ra'ayinka ne kake gaya mana, koko ka ji magana daga manzon Allah ne? Sai Abu Umama al-Bahili ya ce, inni idan lajari'un, idan zan faɗi irin wannan magana To lalle kuwa na zan mai ƙarfin hali. Ce lalle na tabbata mai ƙarfin hali. A ce na faɗi maganan nan, na ƙirƙiro ra'ayi na in gaya muku haka. Sai ya ce bal sami'tuhu min rasulillah. Wannan magana da ka ji na faɗa, na ji ta ne daga manzon Allah. Gaira marratin, ba sau ɗaya ba, wala marrataini, ba sau biyu ba, hatta zakara sab'an, sai da ya kai sau bakwai. Ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba sau uku ba, sai da ya kai sau bakwai, sannan sai ya shiru. To kaga ya tabbata annabi ne ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sawadul a'zam, jama'a mafi yawa su ne waɗanda za su tsira a ranar tashin kiyama. Hadisin yana kitabu sunna na Ibnu Abi Asim, babun fi ma akhbara bihi an-nabiyyu alaihi salam anna ummatahu sataftariqu, hadisi na 68. Sahabi na bakwai shine Sa'ad bin Abi Waqqas, Allah ya kara masa yarda. Ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iftaraqat banu Isra'il ala 71 milla. Banu Isra'ila sun rarrabu sai da aka samu tafarki 71. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce walan tazhabal layali, dare ba zai tafi ba, walal ayyamu, kwanuka ba za su shuɗe ba, hatta taftarika ummati ala misliha. Nawa al'ummar ita ma sai kawunan ta sun rarrabu, sai an samu adadi da ya kai wancan. Wa kullu firqatin minha fin nari, kowane ɓangare kuma wuta za shi, illa wahida, face ɓangare ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wahiyal jama'a, wannan ɓangare ita ce aljama'a. Wannan yana kitabu shari'a na al-imam al-Ajurri. Mutum na takwas shine Abdullah bin Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. Abdullah bin Mas'ud a hadisin da ya ba da labari ya ce ƙala li Rasulullah, wata rana annabi ya ce min yabna Mas'ud, ya kai ɗan Mas'ud. Kultu, sai na ce labbaika ya Rasulallah. Ya sake cewa yabna Mas'ud, ya kai ɗan Mas'ud. Na ce labbaika ya Rasulallah. Sai da aka faɗi aka sau uku. Sai annabi ya ce ayyul mu'minina a'lamu, daga cikin muminai wa ya fi ilimi? Kultu, sai na ce Allahu a'lam wa rasuluhu, Allah da manzo su ne mafi sani. Shine sai annabi ya ce idza ikhtalafu, idan lokaci yayi al'umma ta za ta rarrabu. Wa shabbaka baina asabihi, sai manzon Allah ya sarkafa yatsunsa, ya hada yatsun hagu da dama, ya nuna ma Abdullahi bin Mas'ud. Sai manzon Allah ya ce absaruhum bil haqqi, wanda ya fi ganin gaskiya a lokacin rabuwar kan al'umma ta. Kaga kenan tambayar da manzon Allah yake ma Abdullahi bin Mas'ud, waye cikin muminai ya fi ilimi? Wato annabi yana karantar da Abdullahi bin Mas'ud idan al'amura suka rikice lokacin da kawunan musulmai sun rarrabu, wa ya fi ilimi? Shine mutumin da ya gano tafarkin tsira, wanda ya gane hanyar tsira shi ya fi ilimi. Shine manzon Allah ya ce absaruhum bil haqqi wa in kana fi amalihi taqsirun. Manzon Allah ya ce ko da aikinsa kaɗan ne, ko da musulmi aikinsa kaɗan ne, amma idan ya hangi gaskiya ya riƙe ta, to na ya fi kowa ilimi. To saboda haka za ka samu mutum bai fi kowa yawan sallah, yawan azumi yau, amma kuma Allah ya nufe shi da gano tafarkin sunna, ya yi riko da tafarkin manzon Allah. Idan mutum ya yi riko da tafarkin manzon Allah, annabi ya ce to ya fi kowa ilimi, saboda ya kama tafarkin da zai kai shi ga tsira a kiyama. Manzon Allah ya ce wa in kana yazhafu zahfan, ko da aikin mutum kaɗan ne, ko da rarrafe mutum yake yana tafiya, kaga kenan ta wajen aiki ba shi da yawa, amma Allah ya nufe shi da riko da aƙida ta ƙwarai. Allah ka samu dace. Shine sai annabi ya ce yabna Mas'udin, ya kai dan Mas'ud, hal alimta anna bani Isra'ila iftaraqu ala 72 firqa? Shin ka taba sani kuwa banu Isra'ila sun rarrabu sai da aka samu tafarki 72? Abdullahi bin Mas'ud ya ce ban sani ba. Manzon Allah ya ce to abin da zai faru ga al'umma ta kenan. Hadisin sa yana al-Mu'jamul Kabir na al-Imam Tabarani.
Mutum na tara shine Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Sayyiduna Ali, hadisinsa Abu Sahaba Bakari shi ya bada labari, wani daga cikin tabi'ai, Abu Sahaba Bakari ya ce: sami'tu Ali ibn Abi Talibin, na taba jin Sayyiduna Ali. Wata abin da ya faru, Sayyiduna Ali bin Abi Talib ya sa aka kira shugaban Yahudawa gaba ɗaya, aka kira shugaban Kiristoci gaba ɗaya, saboda a lokacin shine halifa. Idan aka ce halifa a lokacin, babu mai ƙarfi a duniya kamar shi, shugaba ne. Saboda haka da ya ce yana buƙatar shugaban Yahudawa ya zo, sai ya taho, shine Ra'sul Jalut. Wa uskufan Nasara, aka nemo wanda ya fi ilimi cikin Kiristoci, shugabansu, sai ya taho. Waɗannan da suka zo suka haɗu da Sayyidina Ali, lokacin Sayyidina Ali shine shugaba, yana halifa, sai ya ce musu: inni sa'ilukum an amrin wa ana a'lamu minhum bihi minkuma. Zan muku tambaya, amma na fi ku sanin amsa, in ji Sayyidina Ali. Zan muku tambaya, zai yi tambaya ga shugaban Yahudawa da shugaban Nasara. Ya ce amma ba wai tambayar yana neman sanin amsa ba ne. Sayyidina Ali ya ce: ana a'lamu bihi minkuma, na fi kuma sanin amsa ɗin. Fala taktumani, saboda ka kar ku ɓoye min amsa, ku bani amsa. Ya ra'asal Jalu, sai ya fara da shugaban Yahudawa: An shattuka Allah alladhi anzala Taurata ala Musa, ina gama ka da Allah wanda ya saukar da Attaura ga Annabi Musa. Kaga ba Yahudi ai yana daraja Annabi Musa, kuma ba Yahudi yana daraja littafin Attaura. Shine sai Sayyidina Ali ya ce: to ina haɗa ka da Allah da ya saukar da Attaura ga Annabi Musa alaihi salam, wa at'amakumul manna was salwa, Allah nan da ya ciyar da ku almannu da assalwa. Allah ya saukar da abinci ga Banu Isra'il. Sai shi Sayyidina Ali ya ce Allah da ya ciyar da ku, kaga ya daraja shi kenan, saboda ai kakanninsa ne, tunda ya yarda da addinin Yahudanci. Wa daraba lakum fil bahri tariqa, Allah nan da ya fitar muku da hanya a cikin teku lokacin da Annabi Musa ya kuɓutar da Banu Isra'ila daga ƙasar Masar. Kaga ai bai kamata ba Yahudi ya manta wannan ni'ima da aka yi makakanninsu ba. So shi Sayyidina Ali yana ta tunatar da su waɗannan ni'imomi waɗanda suka tabbata ga Banu Isra'ila a zamanin Annabi Musa alaihi salam. Ya ce: wa akhraja lakum min alhajari 12 aina, ina haɗa ka da Allah nan wanda ya fitar muku da idanun ruwa, maɓuɓɓugan ruwa 12 a jikin dutse. Kasan Allah ya fitar da ruwa ga Banu Isra'il. Ba a taɓa samun al'ummar da Allah ya mata ni'ima a bayyane a duniya irin Banu Isra'ila ba. Saboda haka yasa in ka dubi Suratul Baqara, Allah ya tunatar da Banu Isra'ila waɗannan ni'imomi. An ba su abinci daga sama, suna jin kishi an fitar da ruwa daga jikin dutse, kuma ruwan aka fitar da shi maɓuɓɓuga 12 daidai zuriyar Banu Isra'il. Likulli sabtin min Bani Isra'ila ainun. Sayyidina Ali ya ce maimakon ma a fitar muku da idon ruwa ɗaya, sai da aka fitar da maɓuɓɓuga 12. Kowace zuriyar Banu Isra'ila tana da maɓuɓɓugar ruwa guda wanda za ta sha ruwa a wurin. Sai ce to abinda nake so ka yi, illa ma akhbartani ala kam iftarakat Banu Isra'ila ba'da Musa, bayan Annabi Musa ya tafi, a matsayinka na babban malami a addinin Yahudanci, bayan Annabi Musa ya tafi, ina so ka gaya mai mabiyan Annabi Musa ɓangare nawa suka rabu, kawunansu ya rabu, sai da aka samu ɓangarori guda nawa. Ka duba yadda Sayyidina Ali ya maimaita waɗannan abubuwa saboda dai ya sa tunani da tsoron Allah, ya faɗi gaskiya. Sai ya ce wala firqatan wahida, ko guda ɗaya ba a samu rabuwan kai ba har zuwa yau. Sai Sayyidina Ali ya faɗa mai sau uku, ya ce kazabta, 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 ka yi ƙarya, in ji Sayyidina Ali. Wallazi la ilaha illa huwa, na rantse da wanda babu abin da ya cancanta abota maface Allah, Laqad iftaraqat ala 71 firqa. Yahudawa bayan tafiyar Annabi Musa sai da suka rarrabu, aka samu ɓangarori 71. Sayyidina Ali ya ce kullu hafin nari illa firqa. Duk waɗannan ɓangarori wuta za su tafi in banda ɓangare ɗaya. Ya ce to kai shugaban Yahudawa, mun gama da naka. Ce to kai kuma shugaban Nasara, an shuduka Allah alladhi anzala al-injila ala Isa. Ina gama ka da Allah wanda ya saukar da al-injil ga Annabi Isa alaihi salam. Waja'ala ala rahlihi al-baraka. Ina gama ka da Allah wanda ya sanya albarka ma tafiye-tafiyen Annabi Isa, saboda Annabi Isa tafiyarsa duk tana da albarka, wanda Alkur'ani ya mana ishara da haka. Annabi Isa alaihi salam tafiyar da duk yayi, Allah maɗaukaki ya mata albarka. Wa arakum al-ibra. Annabi Isa ya nuna muku abubuwan mamaki, abubuwan lura. Fa abra al-akmaha wa ahya al-mauta. Annabi Isa ya iya warkar da mara lafiya, ya tayar da matacce. Wa sana'a lakum min at-tini tuyura. Annabi Isa alaihi salam wato zai sassaka tsuntsu, kuma cikin ikon Allah idan ya busa masa, idan ya hura wannan tsuntsu, sai Allah ya sanya mishi rai. Wa an ba'akum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Ina hada ka da Allah wanda ya ba ma Isa damar ya riƙa ba ku labarin abin da kuka ci da abin da ma kuka ajiye a gidajenku. Sai ya ce tambayar da zan maka, lokacin ma da Annabi Sayyidina Ali yake faɗin haka ga shi shugaban Nasara, yana faɗa hankalinsa ya tashi, ya ji daɗi yadda ake yabon Annabi Isa. Sai ce masa dunaka duna haza, ba sai ka yi nisa ba, wannan da ka faɗa ma ya isa, ni shugaban Nasara. Wato kar ma ka yi nisa, wannan ma da ka faɗa ya isa. Wato ya ji daɗi saboda Sayyiduna Ali ya ƙirga ni'imomi na Allah waɗanda aka yi ma Annabi Isa alaihi salam. Ya ce asduquka ya amiran muminin. Ya ce zan gaya maka gaskiya duk abin da za ka tambaye ni. Sai ce ala kam iftaraqatin nasara ba'da Isa min firqa? Ina so ka gaya min, Annabi Isa alaihi salam lokacin yana da rai jama'ansa ɗaya ne, amma yana tafiya mabiyan Annabi Isa kashi nawa suka rabu? Ya ce ala wallahi wala firqa, ko guda ɗaya ba a samu rabuwa ba. Kaga shi ma ya faɗa. To me yasa Allah ya turo Annabi Muhammad? Ai saboda waɗancan sun gurɓace. Idan ko duniya za ta lalace a turo manzon Allah, to bare Sayyidina Ali dan ya tambaye su, wannan ai nafila ne. Faqala salasa mirarin, shi ma sau uku Sayyidina Ali yana cewa kazabta, kayi ƙarya. Wallazi la ilaha illa huwa, ina rantsuwa da wanda ba abin da ya cancanta abota maface shi. Laqad iftaraqat ala 72 firqa. Nasara bayan tafiyar Annabi Isa sai da suka rarrabu, aka samu bangarori 72. Kullu hafin nari illa firqa. Sayyidina Ali ya ce kuma duk wuta za su je sai dai ɓangare ɗaya, saboda adalcin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce to fa amma anta ya Yahudi, ya kai ba Yahudi, barin gaya maka naka hujja a Suratul A'raf, in ji Sayyidina Ali, saboda kowace hujja tana cikin Alƙur'ani. Shi yasa Sayyidina Ali yake rantsuwa da Allah ya karyata su. Ashe wannan rarrabuwan duka yana ma cikin Alƙur'ani. Sayyidina Ali ya ce a Suratul A'raf aya ta 159, Allah ya ce wa min qaumi Musa ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilu. Daga cikin al'ummar Annabi Musa alaihi salam akwai al'umma ɗaya, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan al'ummar yahduna bil haqqi, wato suna riko da gaskiya, suna aiki da gaskiya, wa bihi ya'dilun, kuma da shi suke hukunci. Kaga fahiyar lati tanju. Annabi Sayyidina Ali ya ce to wannan da Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani su ne waɗanda za su tsira a ranar tashin kiyama. Sai ya ce wa amma anta ya nasraniyun, kai kuma nasarafa, fa inna Allah yaqul, Kai ma Allah ya ba mu amsar bayanin ku a cikin Alƙur'ani a Suratul Ma'ida, aya ta 66. Allah ya ce minhum ummatun muqtasida wa kasirun minhum sa'a ma ya'malu. Allah maɗaukaki ya ce daga cikin Nasara akwai al'umma muqtasida wanda ta tabbata akan gaskiya. Sai Allah ya ce wa kasirun minhum, amma da yawa daga cikinsu tir da abin da suke aikatawa. Sai ce to wannan da Allah ya faɗa ummatun muqtasida fahiyar lati tanju, ita ce wacce za ta tsira. Sai ce wa amma nahnu, kar ku ɗauka banda mu. Sayyidina Ali ya ce to kamar yadda kuka rarrabu haka mu ma musulmai bayan tafiyar manzon Allah haka za mu rarrabu ɗin mu ma. Kuma Allah ya faɗi masu tsira a cikin Alkur'ani a Suratul A'raf aya ta 181. Allah ya ce wa mimman khalaqana ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. Kaga waɗannan su ne mabiyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sayyidina Ali ya ce wa hiya allati tanju min hazihi al umma, wannan ita ce wacce za ta tsira daga cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan labari na Sayyidina Ali yana Kitabu Sunna na al-Imam Abu Ishaq al-Marwazi, yana shafi na 19, hadisi na 60. Don haka Sayyidina Ali bayanin da ya yi bai jingina shi ga manzon Allah ba, amma kai ka sani hadisin manzon Allah ne, saboda duk bayanan da Sayyidina Ali ya yi sai ya dace da hadisai da muka karanta. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله. Sahabi na 10 shine Abdullahi bin Umar. Banda Abdullahi bin Amrin akwai Abdullahi bin Umar, Allah ya kara musu yarda. Abdullahi bin Umar shi ma ya rawaito hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, la ya'tiyanna ala ummati ma ata ala bani Isra'il. Manzon Allah ya ce duk abin da ya samu Banu Isra'ila sai ya samu al'ummata, hazwan na'ali bin na'ali, daidai takalmi da takalmi, hatta in kana minhum man ata ummuhu alaniya. Da dai za a samu cikin Banu Isra'il akwai wanda ya yi lalata da mahaifiyarsa a bainin jama'a, lakana fi ummati man yasna'u zalika. A cikin al'ummata sai an samu wanda zai haka. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna cewar kwaikwayon tafarkin Ahlul Kitabi zai zama abu mai sauƙi ga musulmi. Idan aka ce Ahlul Kitabi sun aikata wani abu, to za ka samu musulmi sai ya yi kwaikwayon su ba tare da ya yi tunani wannan abin ya dace ko bai dace ba. Shi yasa aka ba da misali da mutumin da zai tara da mahaifiyarsa. Wanda ya tara da mahaifiyarsa ai ba abin misali ne mai kyau ba, amma kuma a hakan sai an samu musulmi ya yi irinsa, ko da dai ya saba ma tunani. Allah shi kare mu. Sai Annabi ya ce wa inna bani Isra'ila tafarraqat ala 72 milla. Banu Isra'ila sai da suka rarrabu aka samu tafarki 72 a hadisin Abdullahi bin Umar. Hadisin Abdullahi bin Umar yana Sahihul Jami'i Sagir, shine hadisi na 5343. To shi ma hadisin ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum na 11 shine Jabir bin Abdullah, Allah ya kara masa yarda. Hadisinsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tafarraqat yahudu ala 71 firqa. Yahudawa sun rarrabu sai da aka samu bangarori 71, kullu hafin nar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan su wuta za su tafi. Wa tafarraqatin nasara ala 72 firqa. Nasara sun rarrabu sai da aka samu bangarori 72, kullu hafin nar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan su wuta za su tafi. Wa inna ummati sataftariqu ala 73 firqa. Nawa al'ummar za ta rarrabu sai an samu bangarori 73, kullu hafin nari illa wahida. Dukkan su wuta za su tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai dai ɓangare ɗaya kawai. Hadisin Jabir bin Abdullahi, hadisin Abdullahi bin Umar, in ka lura duka suna kamanni da hadisai da duk muka karanta. To haka ne za ka samu hadisin Abu Darda'i. Shi ma Abu Darda'i ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Akwai sahabi da ake kiransa Wasilatu binul Asqa'i, shi ma ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai kamar mutum biyar suka kawo hadisi mai lafazi iri ɗaya: Abu Darda'i, Abu Umamat al-Bahili, Wasila bin al-Asqa da Anas bin Malik. Waɗannan sahabbai mutum huɗu, lafazin hadisinsu yana kama da hadisin Abdullah bin Umar. Kamar yadda suka ba da labari, suka ce: kharaja Rasulullahi yawman alaina. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa fitowa gare mu, wato ya fito daga gidansa ya shigo masallaci. Gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jikin masallaci. A lokacin da manzon Allah ya fito daga gida yana shiga masallaci, ya taras da su, wa nahnu natamara fi shay'in min amri dini, muna jayayya game da wani abu da ya shafi addini. Lokacin da Annabi ya gamu muna jayayya, fagadiba gadaban shadidan lam yaghdab mislahu. Manzon Allah ya fusata fusatar mai tsanani. Manzon Allah ba mu taba ganin fushi da ya mai tsanani irinsa ba. Sun manta harana, sannan manzon Allah ya mana tsawa, ya ce mu daina jayayya akan al'amarin addini. Manzon Allah ya ce: zarul mira'a, ku daina jayayya. Fa inna bani Isra'ila iftaraqu ala 71 firqa. Banu Isra'ila sai da suka rarrabu aka samu ɓangare 71. Wan nasara ala 72 firqa, su kuma nasara aka samu bangarori 72. Kulluhum ala dalala, dukkansu suna kan bata, illa sawadal a'zam. Wato abin da Annabi ke mana ishara da shi, lokacin da ya samu sahabbai suna jayayya, Annabi ransa ya ɓaci, ya fusata, saboda ta hanyar jayayyan rabuwan kan yake fitowa. Annabi yana tsoro, ya san zai faru, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam baya son ya faru, musamman a ce rabuwar kai din ya faru Annabi yana da rai. Saboda haka yasa manzon Allah ya fusata fusata mai tsanani. Shine sai manzon Allah ya ce musu, duk waɗancan da suka rabu suna kan bata, illa sawadal a'zam, sai dai jama'a mafi yawa. Wanda shine asali fassaran kalman da Larabci. Amma duk da haka sahabbai sun yi tambaya saboda su gane: ya Rasulullahi, mani sawadul a'zam, suwaye jama'a mafi yawa? Kala, sai manzon Allah ya ce: man kana ala ma ana alaihi wa ashabi, man kana ala ma ana alaihi ana wa ashabi. Sai da manzon Allah ya maimaita wannan kalma sau biyu. Hadisin yana Al-Mu'jamul Kabir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya riko da abin da ni na riƙe, Annabi ya sake maimaita ni na riƙe da sahabbaina. Ta inda za ka gane riko da abin da Annabi ya riƙe shine alamar tsira a ranar tashin kiyama. To haka nan an samu hadisin Abdullahi bin Abbas, shi ma ya ruwaito. Akwai Sa'ad bin Malik, shi ma ya ruwaito. Wato inda za ka ƙirga sahabban da suka ruwaito wannan hadisi, babu shakka za ka tara sun kai mutum 17. Allah ya kara musu yarda. Kuma akasarin waɗannan hadisai da muka karanta duka sun inganta daga manzon Allah. To saboda haka yasa malamin nan ya fitar da ka'ida, ya sa a littafi, ya ce ya kamata ka sani, domin in baka sani ba sai ka fada cikin ɓangarorin nan masu tafiya wuta. Amma idan ka fahimci hadisin manzon Allah, za ka gane waye mai tsira. Annabi ya faɗa: la salaha illa bisairi ala tariqi Muhammadin. Babu mai tsira sai wanda ya yi tafiya a hanyar manzon Allah. Abinda manzon Allah ya faɗa, kaga cikin hadisai da muka karanta, Annabi yana cewa: man kana alama ana alaihi yawma wa ashabi, wanda duk ya riƙe abin da ni na riƙe a yau, ni da sahabbaina. Wannan shine at-tamassuku bi siratillahi al-mustaqim, wanda yana cikin Alqur'ani, yana Suratul An'am aya ta 153. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ka gaya musu: wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Kaga Allah ya tabbatar mana tafarkin da in ka riƙe zaka tsira.
Allah ya ce ka gaya musu anna hadha sirati, wannan shine tafarki na, mustaqiman, madaidaici, fattabi'uhu, sai ku bi shi, wala tattabi'u subula, kar ku yadda ku bi wasu tafarkoki waɗanda suka saba ma tafarki na. Kaga abin da annabi ya faɗa, man kana ala ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, duk wanda ya riƙe abin da ni na riƙe to ya tsira. Haka ma Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce zalikum wasakum bihi, wannan wasiya ce gare ku. Idan aka ce wasiya ce, kaga al'ummar manzon Allah ana son su yi riko da wannan zamani bayan zamani. Duk wani zamani da ya zo, to mu riƙe wannan aya ta 153 ta Suratul An'am, hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Ga hadisan sahabban manzon Allah sun bayyana mana abin da annabi ya faɗa. Manzon Allah ya ce duk wanda ya riƙe abin da ni na riƙe, ni da sahabbaina, to ya tsira. To wannan shine bayani na farko. Abu na biyu wanda wannan hadisin yake karantar da mu, shi al-Imam al-Barbahari ya kawo hadisin nan a matsayin mas'ala a littafin Sharh Sunna, amma yana da manufa. Me manufarsa? Yana nuna maka hujjar Ahlus Sunnati wal Jama'a. Wato ya kawo wannan hadisi don ya nuna maka ga hujjar Ahlus Sunna. Idan kana neman sanin menene madogaran Ahlus Sunna, to ga hujja. Sai kawo maka hadisi daga manzon Allah. Saboda haka babu wani bayani wanda ya fi wanda shi da kansa manzon Allah ya yi. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar kawuna za su rabu, manzon Allah ya faɗa mana alamar masu tsira. Alamar masu tsira gashi nan, wanda ya riƙe abin da shi annabi ya riƙe da sahabbansa. Saboda haka zaka ga malamai da suke sharhin wannan hadisi, bayanai da suke, kamar misali Ibnu Taymiyya, littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 3, shafi na 355. ولهذا وصف الفرقة الناجية بأنها أهل السنة والجماعة. Saboda haka yasa da zarar an tambaye ka cikin ɓangarorin nan 73 wace ce mai tsira, wani ɓangare ne mai tsira, amsar guda ce, ita ce Ahlus Sunna. Menene Ahlus Sunna? Masu riƙe sunna shine Ahlus Sunna. Masu riƙe sunna, sunnarwa Annabi Muhammad. Bayan sun riƙe sunna fa ba su tsaya haka ba, wal jama'a. Kalmar aljama'a daga ina ta fito? Daga bakin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa. Suwaye aljama'a? Aka ce humul jumhurul akbar was sawadul a'zam, wanda ya zo cikin hadisai da muka karanta gaba ɗaya. Ya zo cikin hadisai da muka karanta, annabi ya ce as-sawadul a'zam wa humul jumhur, su ne mafi yawa. Saboda haka in ka ɗauki tarihin musulunci daga zamanin manzon Allah zuwa yau, duk wata ɗariƙa da aka yi a duniya, ka tabbatar wace ɗariƙa ce ta yaɗa musulunci a duniya, za ka ji an ce Ahlus Sunna ne. Wannan tafarki shi ya yaɗa musulunci gabas da yamma, kudu da arewa. Saboda haka in kana neman jama'ar da suka rubuta littafai musulunci ya amfana da su, za ka ji Ahlus Sunna ne. Jama'ar da suka rubuta hadisai na manzon Allah, za a ce maka Ahlus Sunna ne. Jama'ar da suka rubuta tafsirai, za a ce maka Ahlus Sunna ne. Waɗanda suka ƙarfafa ma sunnar Manzon Allah, babu kamar Ahlus Sunna. Wa amma al-firaqul baqiya fa innahum ahlus shuzuzi wat tafarruqi wal bida'i wal ahwa. Manzon Allah ya ce wanda ya riƙe abin da ni na riƙe, ni da sahabbai. To duk mutumin da baya tafarkin sunna, zaka samu abin da yake rikewa ba wanda manzon Allah ya riƙe ba ne. In dai mutum bai bi sunna ba, to zaka samu tafarkinsa ya yi riko ne da wata hanya daban. Wala tablugul firqa min haula'i qariban min mablagil firqa annajiya, fadlan an takuna bi qadariha. Kuma cikin ikon Allah, kamar yadda manzon Allah ya ce as-sawadul a'zam, jama'a mafi yawa. Inda zaka dubi yawan musulmai tun daga farkon duniya zuwa yau, zaka samu akasari Ahlus Sunna sun fi yawa. Saboda Ahlus Sunna su ne waɗanda ke hidima ga addinin musuluncin kansa. Ko da za a samu wasu sun fito da aƙidu daban-daban, za ka samu aƙidar tasu ba ta kai yawan waɗanda ke riko da sunnar Manzon Allah ba. So ba ana la'akari ne da garinku ko ƙauyenku ba, ana magana ne akan al'ummar annabi tun daga farkonta har zuwa ƙarshenta. Ta nan ne ake gane as-sawadul a'zam. Ya ce saboda haka Taken Ahlus sunna shine alkitabu was sunnatu wal ijma'. Alkitabu was sunna wal ijma'. Faman qala bil kitabi was sunna wal ijma', idan ka ce aqidarka ita ce riko da alqur'ani, aqidarka ita ce riko da sunnar Manzon Allah, aqidarka ita ce riko da fahimtar sahabban manzon Allah, don su ne aljama'a, kana min ahli sunnati wal jama'a. Duk wanda ya yadda abu uku ɗin nan, ya yadda da su, ya yadda da alqur'ani da sunnar Manzon Allah da ijma'in sahabban manzon Allah, to ba sai ya ce ni Ahlus sunna ba ne, yana ma ciki. Wannan yana cikin bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Igasatul Lahfan, yana mujallar na farko, shafi na 69. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a Suratul Nisa'i aya ta 69: wa man yuti Allah war rasula, wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah, fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, to waɗannan suna cikin waɗanda Allah ya musu ni'ima, minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allah ka samu na ciki. Zalikal fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Saboda haka ita gaskiya ana gane ta ne ta alkur'ani da sunnar Manzon Allah. Wato waɗannan su ne ma'auni, kamar yadda malamai suke karantar da mu. Akwai al-imamul Auza'i. Al-imamul Auza'i ya girmu al-imamu Malik da shekara 5, sun yi zamani ɗaya, kuma manyan malamai ne. Ya girme shi da shekara 5. Al-imamul Auza'i ya ce: alaika bi athari man salafa, in kana son ka tsira to ka nemi labarin waɗanda sun wuce. Suwaye suka wuce? Su ne sahabban manzon Allah. Wa in rafadaka nasu, ka riƙe wannan tafarki ko da duniya za ta yi watsi da kai. Wa iyyaka wa ra'ayar rijali, duk abin da ya shafi ra'ayi na mutum to ka yi watsi da shi. Wa in zakhrafuhu bil qawli, komai kawar magana in dai ba ta manzon Allah ba ce, maganan nan ba ta sahabban annabi ba ne, al-Imam al-Auza'i ya ce yi watsi da ita saboda halaka na tare da ita. Wannan yana kitabu shari'a, yana hadisi na 58 bi isnadin sahih. Haka nan Sheikh Abdurrahman bin Ismail Abu Shama yana da littafi da ake kira Al-Hawadis wal Biɗa. Shi wannan malami yana cikin waɗanda suka fara rubuce-rubuce game da al'amura na biɗa, shekararsa 778 da mutuwa, Allah mishi rahama. Ya ce: haisu ja al'amuru bi luzumil jama'a, duk inda ka ji annabi ya ce a yi riko da aljama'a, fal muradu luzumul haqqi wattiba'u, abinda ake nufi shine ka riƙe gaskiya, ka bi wannan gaskiyan. Wa in kana mutamassiku bihi qalila, ko da waɗanda suka yi riko da gaskiya a lokacin ba su da yawa, ka yi riko da wannan gaskiya don kuwa nan ne tsira take. Haka nan Ibn Qayyim al-Jawziyya a littafin Ilamul Muwaqqi'in, yana mujallal na 3, shafi na 309, ya yi sharhi game da waɗannan hadisai da muka karanta. Duk wanda ya riƙe waɗannan alamomi waɗanda annabi ya faɗa cikin hadisi, to babu shakka ya tsira. Haka nan Al-Fudail bin Iyad, Al-Fudail bin Iyad shekararsa 1256 rabuwansa da duniya, ya ce: ilzam tariqal huda, ka riƙi tafarki na shiriya. Idan aka ce ga wani abu daga manzon Allah, to riƙe shi, wannan ita ce alamar tsira. Wala ya durruka qillatu salikina, kada ka damu da ƙarancin masu riko da wannan tafarki. Idan da aka ce ga wani abu ya tabbata daga manzon Allah, to ka yi riko da wannan abin, kar ka damu da yawan mutanen da suke riko da wannan ko ƙarancin su. Ya ce: wa iyaka wa turuqad dalala wala tagtarra bi kasrati salikin, sannan ka kiyaye tafarki na bata, komai yawan mutanen da suke bin wannan hanya ka nisance shi. Al-Imam Nawawi ya kawo bayanin Al-Fudail bin Iyad a cikin Kitabul Azkar. In ka dubi littafinsa Al-Azkar, akwai wani littafi da ya rubuta, shafin 221. Haka nan littafinsa Al-Majmu ya kawo bayanin Al-Fudail bin Iyad. Malamai sukan ɗauko bayanin magabata da ɗaɗɗun malamai game da abin da suka faɗa tattare da hanya ta tsira da kuma irin waɗannan bayanai na annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin Huzaifatu bin Yaman, Allah ya kara masa yarda. Wato Huzaifa Daga cikin sahabbai yana da bambanci, yana da wani hali wanda babu wani sahabi da yake da irinsa, wanda shi da kansa ya ba da labari, saboda haka ya samu ilimi na daban, ya samu wani ilimi na daban wanda sahabbai da yawa ba su samu ba. Ya ce kanan nasu yas'aluna Rasulullahi anil khairi, su mutane in sun samu annabi suna tambaya ne akan alkhairi. Ya ce wa kuntu as'aluhu ani sharri, amma ni kuma tambayan da nake ma annabi game da sharri ne. So kaga iliminsa na daban ne. Mutane na tambaya akan alkhairi, Huzaifa yana tambaya akan sharri. To nan da nan sai ya faɗi dalili, ba wai masharranci ba ne. Ya ce makhafata an yudrikani. Me yasa nake tambayan annabi game da sharri? Saboda ina tsoron kada sharrin ya riske ni, ya same ni. Faƙultu, sai na taɓa tambayan annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, inna kunna fi jahiliyatin wa sharrin, mun kasance a wata rayuwa ta jahiliya, mun kasance a wata rayuwa na sharri kafin ka zo. Faja'ana Allahu bi hadha alkhaira, ana nan sai gashi Allah ya kawo mana wannan alkhairi na addinin musulunci. Sai ya ce ma annabi, fahal ba'da hadha alkhairi min sharrin? Shin bayan wannan alkhairi da Allah ya kawo mana na Islam akwai wani sharri kuma da zai zo a bayan shi? Kala, sai annabi ya ce na'am, kware kuwa. Su kaga tambayarsa ta yi ma'ana. Da can kafin zuwan manzon Allah rayuwar bata da kyau, rayuwar jahiliya ce, rayuwar bata, rayuwar sharri, babu daɗi. Allah ya kawo annabi Muhammad, manzon Allah ya gyara al'amari, suka yi kyau. To shi abin da Huzaifa yake so ya sani, bayan zuwan alkhairin nan za a sake samun wani sharri? Sai manzon Allah ya ce ƙwarai za a samu. To gaskiya hadisin yana da tsawo, lokaci ba zai kai ma mu sharhi a kansa ba. Amma daga cikin tambayar da ya yi wa annabi, Huzaifa ya ce faƙultu, sai na ce, fahal ba'da zalikal khairi min sharrin? Manzon Allah ya ce, yana ce, ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, shin bayan wannan alkhairi za a samu wani sharri? Kala, sai manzon Allah ya ce na'am, babu shakka za a samu wani sharri. Kaga kenan annabi ya tabbatar mana bayan ya tafi sharri zai dawo. A hadisin Huzaifa sai annabi ya bayyana, ya ce du'atun ala abuwabi jahannama, za a samu malamai masu kira, kowa yana kira ne zuwa ga ƙofar jahannama. Allah ka saba ma cikinsu. Manzon Allah ya ce man ajabahum ilaiha, duk wanda ya amsa musu, qazafuhu fiha, to za su jefa shi a cikin jahannama. Manzon Allah ya faɗi wannan. Kaga bayan ya tafi za a samu masu kira, kuma gashi a tafarkin manzon Allah ne, a musulmai ne za a samu wasu na kira, amma kiran suke ba zuwa ga sunnar Manzon Allah ba, zuwa ga ƙofofin wutar jahannama. Allah ka tsare mu. Shine sai Huzaifa ya ce masa, to fama ta'muruni in adrakani zalika, me zaka ce in yi, wani umarni zaka min idan na riski wannan lokaci, idan rayuwata ta yi tsawo har na kai lokacin daga malamai na kira zuwa ga ƙofofin jahannama, me za ka yi min umarni a kai? Sai manzon Allah ya ce masa talzamu jama'atal muslimina wa imamahu, kai dai kai riko da jama'ar musulmai, kai riko da shugaban musulmai, kar kai tawaye. Qultu, sai na ce fa in lam yakul lahum jama'atun wala Imamu, idan kuma babu jama'ar fa, babu shugaba a irin wannan lokaci? Sai manzon Allah ya ce fa'tazil tilkal firaq kullaha, ka nisanci waɗannan ɓangarorin gaba ɗayansu, walau an ta'abba bi asli shajaratin, ko da a ce za ka ciji wato tushen bishiya ana fisganka, kar ka yadda ka sake wannan bishiya ɗin, hatta yudrika kal mautu wa anta ala zalika, har dai mutuwa ta same ka kana kan wannan hanyi, wato wannan hali. Hadisin yana Sahih Bukhari, hadisin yana Sahihul Bukhari, babu kaifa al'amru idza lam takun jama'a. Yana Sahihu Muslim, babu wujubi mulazamati jama'atul muslimin inda zuhuril fitan. Wato wannan ke nuna cewa za a iya kai lokaci wanda babu ma jama'ar da suke kira zuwa ga gaskiya. Shine manzon Allah ya ce to kai watsi da duka wani tafarki wanda babu gaskiya a cikinsa, ka nisance shi har mutuwa ta same ka. Me yasa annabi ya ce ka nisance shi har mutuwa ta same ka? Saboda manzon Allah ya ce Waɗannan ɓangarori 72 duka wuta za su tafi in banda ɗaya. Saboda haka duk wanda ya shiga to makomansa wuta ne. Abu na ƙarshe wato shine ta bayanai da muka karanta, akwai kurakurai biyu da mutane suke game da waɗannan hadisai waɗanda muka karanta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuskure na farko wato shine mutumin da zai yi watsi da kowace ƙungiya saboda la'akari da waɗannan hadisai. Wannan kuskure ne, saboda ya yi aiki da hadisin Huzaifa da muka karanta na ƙarshe. Manzon Allah ya ce fa'tazil tilkal firaq kullaha. Manzon Allah ya ce ka yi watsi, ka nisanci duk waɗannan ɓangarorin gaba ɗayansu. Me yasa Annabi ya faɗi haka? Saboda a wannan lokaci, kamar yadda Huzaifa ya faɗa, in lam yakul lahum jama'atun wala imamun. Ashe babu jama'ar musulmi, babu wani haɗin kai, babu wani tsari na haɗin kai na musulmai wanda ana tafiya kan gaskiya. Sai manzo Allah ya ce to yi watsi da su gaba ɗaya. Amma idan ka koma ga sauran hadisai da muka karanta, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa sataftariqu hadhihi al-ummatu ala 73 firqa. Wannan al'umma za ta rabu sai an samu ɓangarori 73, kulluha fin nari illa wahida. Duk za su tafi wuta sai dai ɗaya. Ɗayan da zai tafi aljanna ai shi ma ɓangaren ne ko? Kaga ya nuna cewa ba ta suna ba ne. Saboda haka ba ta suna ake gane waɗanda ke tsira ba, ta alamar aiki. Shi yasa manzon Allah ya ce man kana alama ana alaihi. Kaga ana la'akari da abin da ake riko da shi, ba wai suna ba. Don haka idan mutum ya ce zai yi watsi da duka ƙungiyoyi na alkhairi saboda ai ga abin da manzon Allah ya faɗa, to ƙarshen ta zai yi watsi da guda ɗayan ma daga cikin waɗannan 73. Don haka ba wannan shine abin da hadisin manzon Allah yake karanta da mu ba. Wannan kuskure ne wanda in ka dubi bayanin Bin Baz a littafin Majmu'u Fatawa wa Maqalatihi, mujallal na 8, shafi na 179. Shi wanda hadisi yana karantar da mu abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala tuntuni ya riga ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Wannan shine take na haɗin kai gaba ɗaya, kuma ita ce ayar da ta haɗa dukkan mu'amala na musulmi. Saboda haka yasa in ka ɗauki fiƙihu, in ka ɗau fiƙihu, duk wani babi na mu'amala, ayan nan ita ce jigonsa. Don haka a nan Allah ya ce ku haɗa kai akan abin da duk ya zama akwai albirru, akwai attaqwa. Idan ya zama akwai halin kirki, akwai tsoron Allah akan aikin alkhairi, Allah ya ce ku haɗa kai, in ji Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ku haɗa kawunanku akan abin da ya zama akwai shiriya ciki. Menene mizani? Shine la'akari da rayuwar manzon Allah da kuma sahabbansa. Domin duk sa'ilin da za ku haɗa kai, aikin da za ku yi, idan marja'inku ya zama sunnar Annabi, fahimtar salafus salihi, to kaga kenan an tsira. Sai Allah ya ce wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Kar ku yadda ku haɗa kawunan ku akan abin da ya shafi sabo, abin da ya shafi kiyayya ko haifar da adawa. Saboda haka sai Bin Baz yana cewa sawa'un kanat jama'atun wujidat fil jaziratil arabiyya. Saboda haka duk inda ka ji an ce an kafa ƙungiya, ba maganar ƙungiyar ce damuwarka ba, me aikinta? Ƙungiyar taimakon marayu, to yanzu baka san maraya, ka taimaka wa maraya, ba da kuɗinka, ka ba da kuɗi ga wannan, ka shiga. In ka shiga me ake? Saboda ai taimakon maraya ya tabbata sunnar Manzon Allah ko a'a? Kaga ya tabbata sunnar Manzon Allah. Shin sahabbai sun ƙarfafa? Haka ne. Alqur'ani ya nuna yana da kyau? Haka ne. Ashe kenan yana ƙarƙashin ayan nan ta'awanu alal birri wat taqwa. Idan wani ya fito muna neman taimako saboda taimakawa 'yan fursuna, aje da'awa a prison, yana da kyau, yana da kyau. Ai mun karanta tarihin Annabi Yusuf, ya yi wannan gwagwarmaya. Kaga kenan shi ma ya dace da tafarkin annabawan Allah, shi ma albirru ne, attaqwa ne. So ba wai ta ƙungiyar ake ganewa ba, ana duba aikin wannan ƙungiya ne. Saboda haka sai malamin ya ce ba ma kuma sai a ƙasar ku ba, ya ce ko a Saudiya ne, ko a Misra, ko a Syria, ko a Iraq, ko a Amurka, ko Europe, misali tafiya ce ta kai ka, Sai ka ji ana cewa ana neman taimako, za a gina masallaci. Gina masallaci sunnar Manzon Allah ne, sai ka cire kuɗi ka bayar. Kana ƙarƙashin alal birri wat taqwa. Wato duk sa'ilin da aka ce ka zo ka yi kaza, sai ka auna da sunnar Manzon Allah. Wannan shine ma ana alaihi yauma wa ashabi. Idan mutum shine Bin Baz ya ce famata wajadal muslimu jama'atan tad'u ila al. Duk sa'ilin da ka samu wata jama'a na kira a zo a yi wani abu na gaskiya, sa'adahum, ka taimaka, wasara ma'ahum, kuma ka tafi tare da su, wa a'anahum wa shajja'ahum, ka taimaka musu kuma ka ƙarfafa musu. In ka yi haka, kana ƙarƙashin ta'awanu alal birri wat taqwa. To inda kuskure yake, kana cikin tafiya da wannan ƙungiya sai ka gano tafarkin akwai gyara. Wannan tafarki an bar sunnar Manzon Allah. To idan baka bar wannan tafarki ba, to ka fada cikin waɗannan ƙungiyoyi 73 masu tafiya wuta. Shine abin da manzon Allah ya faɗa. Wato kenan kana tare da ƙungiya in ta dace da sunnar Manzon Allah, kana rabuwa da ƙungiya idan ƙungiyar ta rabu da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mizaninka wato shine la'akari da abin da annabi ya aikata da kuma abin da sahabbansa suka yi riko da shi. In ka dubi tafsirin Ibnu Kasir, suratul Rum, aya ta 30, tafsirin Ibnu Kasir, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa'aqim wajhaka lid-din hanifa fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah zalika ad-dinul Qayyim walakinna aksara an-nasi la ya'lamun. Allah ya ce munibina ilaihi wattaquhu wa aqimus salata wa la takunu minal mushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. In ka dubi ƙarƙashin wannan aya, bayanin da Ibnu Kasir yayi wato bayani ne mai kama hankali, wanda shi ke nuna maka wato mariki na Ahlus sunna. Abinda Ahlus sunna suka riƙe shine hujja a rayuwa. Duk mai son ya tsira, to sai ya yi riko da abin da annabi ya riƙe da kuma abin da sahabbansa suka tabbata a kai. Yana cikin bayanin al-Imam Shatibi a littafin al-I'tisam, mujallar na farko, shafi na 37. Hakan nan zaka gani a Fatawar Lajna, mujallar na uku, shafin 136, da Fathul Bari na Ibnu Hajar, mujallar na 13, shafi na 47. Waɗannan littattafai in ka duba zaka ga irin sharhi da malamai suka yi game da waɗannan hadisai na annabi, don ko da babu sharhi, hadisan da muka karanta kaɗai sun isa su nuna maka yadda za a gane tsira, yadda za a gane tafarkin tsira ko da kawunan musulmai sun rabu. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan tsira har zuwa ranar haduwanmu da shi. Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.